الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yau da muna nan a cikin wannan kasida baila uritu bi khairil khalqi, uritu bi khairil khalqi khaira marai nafa shakka wal aswa wa kullu mirai. Kuma muna nan a cikin kissa Badar, yaƙin Badar. Qalu, suka ce, wa kana Hubairatu bin Abi Wahab, kafiri da ake ce masa Hubaira dan Abi Wahab, lamma al hazimata, yayin da ya ga sun karye kafirai, a ce yaki ya karye, ma'ana Allah ya watsa wa'ancan ɓangaren sun gudu, sun gudu. To yayin da ya ga yaki ya karye, akwai abin da ake faɗa amma ba wannan kaga karyewa dai ko a karya kafa ko ka, amma dai yanzu guduwa suka je, to kamar karyewa shi ma ake cewa hazima. Amma to yayin da ya ga wato yaki ya karyewa kafirai, in hazala zaharuhu, sai bayansa ya kwaɓe, ma'ana shikenan sai ya ƙame, ya zama bai iya motsi. Za ga wani zuwa idan abu ya ba mutum tsoro, ya ka ba su a zuwa ba mutum labari ya shirya ba, wani zuwa sai daga Allah sai ya ƙame, ko kuma zijiyar ta tsinke, ko wani atake nan ma zai mutu duk gaba ki da. Wani kuma ga kafarsa ba ta iya labari kawai zai iya bayar kafa ba ta iya ɗaukar sa. Duk wanda ya samu sahabbai ranar da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, akwai wanda ya kame a zaune, akwai wanda ya kasa duk tarihinsa. Shikenan ai sai bayan sa ya yanke zaharu bayan sa fauqira, sai aka kamar da shi kamar an tsire shi, lam yastadi an yaquma, bai iya tashi. Fa atahu Abu Usama al-Jashmi, sai mutum da ake kafiri da ake cewa Abu Usama al-Jashmi, halifuhu, abokinsa ne, sai ya zo fafa ta kadir ƙaho, sai da ya yaga rigar ƙarfansa, sai da ya yaga rigar ƙarfen mutum, wa hata malahu, sannan ya kinkime shi a haka, saboda kayan ƙarfen kuma ba zai iya ɗauka, ga nauyinsa ga nauyin kayan ƙarfe, sai da ya yaga rigar ƙarfen nan sannan ya ɗauke shi. Wa yuqalu, kila kuma ana cewa darabahu Abu Dawud al-Mazini, musulmi da ake cewa Abu Dawud al-Mazini shi ya sare shi da takobi, shi ya dake shi da takobi. Faqatta dir'uhu, takobin ta yaga rigar karfan kafirin, wa waqa alwajhi, shi kuma kafirin ya kibe, wa akala da ila al, shikenan ya sandare a ƙasa, ba zai iya yin komai ba, ya riga kamar yayi farada da ake sa ba zai iya komai ba. Wajawazahu Abu Dawud, shi wannan Abu Dawud ya zaci ya mutu, ya tsallake shi ya bashi. Wa basura bihi ibna Zuhair, ƴaƴa biyu na Zuhair al-Jushamiyani, dukkan su Jushamai ne, su ma kafiran Makka ne. Abu Usamata da Malik, su biyun nan, wa huma halifa, abokansa ne. Abokai ma'ana wanda alliance da ake cewa, wanda kuka haɗa kai a ce koman mu tare, mu mutu tare, mu rayu tare, mu zauna da shi, abokin alkawari da ake cewa, abokansa ne na alkawari. Halifu kuma kamar duk mun yi ana iya cewa ko kuwa bararransa ne, amma na biyu ana nufin abokin alkawari. To sai suka gan shi fasa ba anhu, suka dinga kare masa, ɗaya ya kinkime shi, ɗaya kuma ya dinga yaƙi da takobi a gabansa, yana kare masa tsaron musulmi. Haka suka dinga yaƙi suna kare masa har suka gudu da shi, hatta na jaubi, har suka tsira da shi. Wa hata malahu Abu Usamata, wanda ya ɗauke shi shine Abu Usamata. Wai mutumin abin da yasa ake ta wannan wani fasa ɗauki ne mai ban mamaki, tsaho ne da shi, annabi ya sabanta da dabino saboda tsahonsa. Kaga dai an ci mutum yana da tsaho, ma'ana yana da ƙarfi, yana da abu. Bari a ce an sabanta da, ba wai ya kai tsahon dabinon ba, amma wai saboda tsahonsa ne da abu. To a ce ga wani kuma ya zo ya iya ɗaukansa, ga wannan A ce duk wannan ƙarfi nasa duk abu saboda tsabar taimakon da Allah, kila mala'ika ya dake shi, kila mala'ika ya dake shi, a ce wannan mutum ya san kame har ba zai iya komai ba. Hatta na jaubi har suka tsira da shi. Wa hata malahu Abu Usa, wanda ya ɗauke shi ne Abu Usama da fana jabi ya tsira da shi. Waje ala ya zubba an, ya zama yana kare masa, suna yaƙi akan ka aka yi shi. Fa qala Rasulullah, manzo Allah ya ga wannan abu da ake sallallahu alaihi wasallam. Fa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hamahu kalbahu, karnukansa guda biyu sun kare shi. Karnukansa guda biyu sun kare shi, ba su bari an kama shi ba. Alhalifu misla Abi Usama, abokin alkawari irin Abi Usamata, ga karnukansa nan guda biyu sun tsere da shi. Ka annahu raqalu, kai ka ce shi dabino ne. Ga shi a kwance a ƙasa, kai ka ce shi dabino ne. Arraqalu annaqalatu, raqalu dabino a tawilatu, kuma dabinan ma ba na wasa ba, dabinan ma mai tsaho, wai ma'ana yana da tsaho sai. Wa yuqalu, ana cewa innal ladzi barabahu, wanda ya sare shi har yayi mar wannan paralyze din, shine al-Mujazzar bin Ziyad, sahabi mutumin Madina ansaru da ake ce masa Mujazzar Ibn Ziyad. Ikon Allah, kila yanzu ka ga waɗanda suka yi ma haka ma ba wani ƙarfi ne da su ba, ba wani jiki ne da su ba, amma kuma suna da ƙarfin imani, suna da ƙarfin imani. Shi dai waƙi yake cewa samitu Ababakar bin Sulaimana, na ji Ababakar dan Sulaimana bin Abi Hasmata, dan Abi Hasmata, qala, wannan mutum, wannan malami ya ce, sami'tu Marwan bin al-Hakam, to shi kuma wanda ya tabi'i ne, ya ce na ji Marwan bin al-Hakam da sarkin Madina, Marwan bin al-Hakam yas'alu Hakim bin Hizam, yana tambayar mutum da ake ce masa Hakim bin Hizam an yaumi Badr. Hakimu, to Allah ba labarin ranar Badar. Badar bala'i ce, ba nan alheri ce ga mu musulmi, bala'i ce ga kafirai har tashin kiyama, bare Qurayshawa ba su taɓa manta Badar ba. To ba ni labarin ranar Badar. Hakim bin Hizam an yaumi Badar, ba ni labarin ranar Badar. Faja ala sheku ya karatu, sai tsohon ya dinga kin ya hira. To Allah ba ni labarin ranar Badar ma, tsohon sai ya dake. Hatta alaha alai, hadde Marwan bin Hakam ya nace masa. Faqala Hakimu, sai Hakimu ya ce masa, ba wani abu ba ne kai. To iko Allah, shi ko ga Hakimin ma har ya musulunta, amma lokacin da aka zo Badar din kafiri ne. Akwai wani wanda aka zo Badar da shi kafiri ne, sannan ya zo ya musulunta, alhamdulillah ya zama musulmi. Duk in zai rantsa ya ce na rantsa da ubangijin da ya tsayar da ni ran Badar, ba a kashe ni ba. Na rantsa, babban rantsuwarsa kenan, na rantsa da ubangijin da ya tsayar da ni ran Badar, ba a kashe ni ba. Ai haka wannan rantsuwa ce ko? Yau. Sai ce ilka kaina, mun haɗu rundunarmu da rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqata talna, muka yaƙi. Fasami ita sautan, ni ɗin nan da kunne na na ji wata irin ƙara, waƙa amina samai, ƙaran nan ta faɗo daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa, misla waqa'il hasati fi dasti, kaman ka ebi tsakoyi ka watsa su cikin tasa, irin ƙarar da dutse zai in ka daki tasa da shi, a za ka ji ƙararsa daban ce mai ban tsoro, kuma zai yi amsa kuwa duk gaba gida. To irin haka muka ji daga sama. Muka wa qabadan nabiyu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi ƙasa qabdatan damƙa, fara ma biha, ya jefi kafiran da ita. Fan hazamna, sai muka karye. Muna kallo ya zo ya ɗebi ƙasa kuma yake na ya jefi abu kaman wasa. Yanzu dan mutum ya ɗan ɗebi ya tsakuwa da za ta yi wa, amma wannan hannun annabin Allah ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifan ba, da kai jifan wannan karatu. Ba kai kai ba, da kai, gaskiya ne. Ubangiji ne, Allah ne. Yanzu Allah ya kwashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'arrafa fihi al-haqu wa huwa munakkar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanu ga manzo cikin manzo Allah, amma shi manzo Allah har yau. Wa ma ramaita idza walakin, haka wannan hannun hannu ne na hadaran Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To duk arifi yana da wannan gadan A ga shi kuma gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati, Allah ya ce sai ya zama hannun da yake damƙa da shi. Arifi shi kuma sai ya zama haka. To in dai ya ma'arifantu sosai din shi ma sai hannunsa ya dinga tasarrufi. Hannun ya fi ƙarfin komai. To ji ba annabi sallallahu alaihi wasallam abu ya watsa shi kenan, amma duk sai da ta cika idan mutane 1000 ɗin nan, ta watsa mutane 1000 ɗin nan. Faqala haƙi yawa. Manzo Allah ya fara ma biha, ya jifa da wannan ƙasa din. Fan hazauna, sai muka karye. Abin da aka yi kenan, sai ya shiru a haka, abubuwa ai da yawa yawa. An Abdullahi bin Sa'alabata, an karɓa daga Abdullahi bin Sa'alabata bin Sa'irin ko bin Sagirin. Kala, shi kuma ya ce, samitu Naufala bin Muawiya, na ji Naufalu dan Muawiya ta daila daili. Naji shi ya kula yana cewa, in hazamna yawma Badar, mun karye ranar Badar. Wani hal nasma'u kawaka, gashi mun karye muna gudu, gashi muna jin sama tana yin wata irin ƙara, kai ka ce ƙarar dutse ya da yayi duka, fiɗa sasi, fiɗa sin, kaman an jefa dutse a cikin tasa. To a irin abin da zaka ji yayi. Baina aidina, haka muke ji a gabanmu, wa min kalfina, haka muke ji a bayanmu. Fakana zalika ashadda ru'ubu, wannan ya fi ba mu tsoro, bayan ga tsoron takobi, ga tsoron ana kashe mu, ga tsoron mala'iku, ga tsoron wannan ƙara alaina akan mu yayi. Wa kana Hakimu bin Hizami, Hakimu dan Hizami ya kasance ya kulu yana cewa in hazabna, mun karye ranar Badar, yana faɗa yawma Badar, ranar Badar, faja altu as'a, sai na zama ina gudu, wa aqulu, ina cewa qatalallahu ibn Hanzaliyata, Allah ya la'anci dan Hanzaliyatu, mana Abu Jahil, Allah ya la'anci Abu Jahil. Me yasa? Saboda shi ya jawo musu wannan, shi ya kasu. Duk sun gani, shi ya hana su tafiya, shi ya hana su gudu, shi ya hana su kaza kaza, suka bi shi. Yazumu dan Hanzaliya yana rayawa annan nahara qad zahaba, wai dare ya kusa, saboda ana cikin yaƙin safiya ce ba, yana cewa ku sauri ku gama da Muhammadu kafin dare ya yi, wai yana cewa dare ya kusa. Wallahi innan nahara la kama huwa, ga rana ma tana nan inda take, ko rana ba ta karye ba, la kama huwa. Qala Hakimu, Hakimu ya ce wa ma za ka yi wannan magana da nake faɗa ba wai ina nufin rana tana nan ba ne, illa huwa, wai ina ta addu'a ne Allah ya kawo duhun dare, an ya ci layl dan duhun dare ya zo, fa ya kasura annan dalabu, dan ka a gan mu ma wa'anda suke, saboda sahabbai suna ta biye da su, ana bige na bigewa, ana daure, dan duhun dare ya zo shikenan ya zama ba a ganin mu. Allah ya fa ya kasura anna dalabul qawm, sai mutanen sai to yanzu duhu yayi, ba za mu ba sai an bi su ba. Fa yudruku Hakimu Ubaidallahi wa Abdurrahman, to yana cikin gudunsa cikin daji sai ya zo ya haɗu da waɗannan yara guda biyu, su ma dai kafirai ne, Abdullahi da Abdurrahman ibnai Awwami, ƴaƴan Awwam, ala jamalin, suna kan raƙumi, su biyun suna kan raƙumi na kuma nasu. Faqala Abdurrahman da aki, sai Abdurrahman ya ce dan uwansa Abdullahi, anzil fa hamil Aba Khalid, sauka mu ɗau wannan dattijo, wannan mutum sauka mu ɗauke shi akan raƙumin mu. Wa kana Ubaidullahi rajulun a'rada, to shi kuma wanda aka ce ya sauko din yanzu gurgunta ta same shi, kila ko an tsinka man kafa, an man rauni dai shi kuma a wajen yaƙin a kafa ba zai iya tafiya ba. La rajalata bihi, ba shi da ikon ya tafiya. Fa qala Ubaidullah, sai Ubaidullah ya ce innahu la rajalata bi, kana gani dai ba zan iya tafiya ba, kana ganin ba zan iya tafiya ba, kamata ra kamar yadda kake gani. Qala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce masa wallahi inna minhu budda, wallahi dole ka sauka, wannan mutumin babba ne a cikin mu, dole ka sauka. Ala tahmilu rajulan, yanzu ba za ka ɗau mutumin da in mituna idan muka mutu kafana, in mutuna in muka mutu kafana ma kallafna min iyalina, zai isan mana duk iyalin da muka bari, zai ɗauki nauyin su. Saboda kirkin wannan mutum, in muka mutu duk iyalinmu zai ɗauke shi. Ma'ana irin mutumin da yake ɗaukan Iyalan mutane, yake ɗaukar iyalan mutane. Wa in ishna, in mun rayu kuma, hamala kallana, duk nauyin da muka kawo masa shi zai ɗauka. Me yasa ya ka waƙi ya kawo wannan abu? Wajen kaji waɗannan mutane mutanen kirki ne, amma kuma sun tari gaskiya, ga sun zama banza. Amma mutanen kirki ne masu abu. Ko kuwa waɗannan mutane mutanen kirki ne. Yanzu Utubatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da akwai alheri cikin mutanen nan da amira kuma nan jami da amira mutum ne mai kirki, amma kuma suna gasa da Abu Jahil, kar a ce man rago, shi ke ne ya mutu a wajen abu. To mutum ya kula, yana da kirkinsa, yana da abu, kar ya bi wani ya je ya yaƙi gaskiya, ya je ya mutu a banza akan duniyar wani. Wannan yanzu ji wannan mutumin irin kirarin da suka yi masa. Wannan mutumin mutum ne da in mun mutu ma zai iya ɗaukar nauyin zuriyarmu, kamar haka yake. In mun rayu kuma duk wani nauyin mu zai iya ɗauka, to dole mu ɗauka. Kaga shi kuma ya ce Allah ya la'anci Abu Jahil, yanzu shi kuma abin da ya kawo cikin wannan halaka saboda Abu Jahil, amma mutumin kirki ne ya san komai. Fana zala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya sauka, wa aku da abo da dan uwansa, wa huwa araju, yana gurguntar haka. Fa hamalahu, suka ɗau wannan mutum akan raƙumi. Fa kanu ya ta'aqabuna aljamala, su ukun nan suka dinga, idan raƙumi yayi tafiya da wannan, yayi tafiya da wannan, ya sauka, wannan ya hau, wannan ya hau, wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau, wannan ya hau ya sauka. Falan ma da namin makata, yayin da suka kusa maka, wannan fa kafiran ne kuma wanda suka gudu, wai su suke ba da labari kila bayan sun musulunta. Falan ma da namin makata, yayin da suka kusa da maka, fakana bi marri zaharana, suna waje da ake cewa marri zaharana, har yau waje yana. Qala, sai shi wannan hakimu ɗin nan sai ya ce, wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytu ha, na gani a nan wajen amran, wani lamari, ma kana ya kharuju ala misli, bayan da za a yi mutum ya ga irin wannan abu, sannan ya je wajen da muka je. Ahadun lahu ra'ayi, in dai mutum yana da hankali, in dai mutum yana da hankali ba zai ga irin wannan abu ba, sannan ya je wajen da muka je. Ashe yanzu mu lokacin da muka tafi kan ba mu da hankali. Wannan mutum yake faɗa, yake cewa na ga abu a nan wajen. To me yasa? Saboda sun ba Abu Jahil, a'udhu billahi. Walakinahu shu'umu ibn Hanzalat, sai dai rashin albarka, shu'umi ma'ana rashin albarka, shu'umin ibn al-Hanzaliyatu ne, shu'umin dan Hanzaliyatu ne Abu Jahil. To yanzu kafiran ma kenan sun zage shi, to kuma ina musulmi? To amma kuma gode Allah, mu kuma musulmi ai shu'umancin nasu sai ya zama albarka. Yanzu ba dan da ya ce su koma, ai da Allah ba zai sa a samu Badar ba. Amma zuwan da ya bala'in da ya shirya, to gashi nan sai ya zama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai alherin da har tashin kiyama gashi nan ana faɗa Badar. Inna jazura, me na gani? Raƙumi ne nuhirar aka yanka ta, aka soke ta hahuna a nan wajen. Ai raƙumin nan ya tashi, falan yabqa kiba'un, ba wani ɗaki, ba wani tamfol a cikin rundunar mu, illa asabahu min damiha, sai da jinin raƙumin nan ya same ta. Ya tashi ya dinga ma'ana hauka, yana watsa jinin sa ko ina, kowa ya da jinin raƙumin nan ya same. Ma'ana arashi ne wannan, kaga arashi kamar yana so ya nuna duk sai jini ya same su. Kuma Laraba sun san irin wannan arashi. Amma duk da haka suka ci gaba da tafiya, saboda Abu Jahil yana kan gaba. Faƙala su ma waɗanda suka ɗauke su ne suka ce, ɗan ra'ayina, ai muna nan akai, ai mun gani, ra'ayina zalika, walakin ra'ayina ka, sai dai mun ganka kai muke bi duk abin da kai mu. Domin ganka kai, wa qaumana da sauran mutanen namu, mazaitun kun da kuma mazaina ma kuma muka tafi. Suka ce ku muke koyi da ku. Falan yakul lana amrun ma'akum, ba wanda lamari tare da ku. Tunda dai kun shiga. Wannan shine jahiliya. Wa ma ana illa min guzayyata in gawaitu. Wani mawaƙi na cewa ni dan kabilar guzayyata ne. In ta yi zalunci ma in zalunci, in ta yi kirki in kirki. In ta yi zalunci in zalunci, in ta yi kirki in ga addini ko ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka. Ansir akaka zaliman aw taimaki dan uwanka, shine azzalimin ko shi aka zalunta. Sabai suka ce ya Rasulullahi, dan uwanmu in ana zalunta sa mu taimake shi mun sani.
Ya za mu taimaki dan uwan mu yana zalunci? Manzo Allah ya ce ku riƙe hannunsa. Shine kun taimake, ku riƙe hannunsa. An Makhlad bin Kifafi, an karɓa daga Makhlad dan Kifafi, an abi, shi kuma ya karɓa daga babansa. Qala, babansa ya ce kanatu duru'u, rigar ƙarfe, silke, rigunan ƙarfe, fi Quraishin, a cikin Quraishawa, kasiratan, mai yawa ce. Falan man hazamu, yayin da Quraishawa suka karye, ja'alu yulquna, kowa ya zama yana gudu yana cire rigar karfen saboda ta yi nauyi, ba ta iya sa, ba ta iya gudu. A wannan lokaci kuma tsada ne da ita, saboda ita kamar yanzu a ce bullet proof ko ne ake cewa wannan riga da harshashi bai iya abinta. To haka silke yake, saboda takobi da ko sai Quraisha suka dinga cire ta, suna jefar da ita, suna gudu, saboda mutum yana ganin wayansu irin patrol nan da ake suna hira da daddare, kawai yan sanda ko suka bi su, suka shiga ai gidajensu da gudu. Ɗaya je ya samu cikin tabarmi ya shiga, saboda tsabar ba motsi a wajen kuma wajen shiru, sai ya ji agogonsa yana kat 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 kat, sai ga ai agogonsa zai tona ma asiri, ya kwance agogon ya jefa. Ji yake mutane suna jin awan bala'i a wajen, ji yake mutane suna jin ƙara agogon. Ba Allah ya kiyaye. To haka Qurayshawa haka suka dinga cire rigar ƙarfen nan ba tuna, suna jefar da ita. Falamma hazamu ja'alu yulquna, suka zan suna jefar da rigunan ƙarfen. Waja alal muslimuna yattabi'una, musulmi kuma suna biye da su. Wa yalquna, suna tsintar da ma dara, musulmi suna tsintar da abin da suka bayar, wanda suka kama kuma su. Wa laqad ra'aytuni, mai ruwaya ce na gani yawma izin, a wannan rana, illa taqatu salasata adru'in, rigar ƙarfe uku na samu. Ji'tu biha ahli, na zo wajen iyali na da ita. Kanat indana, wannan rigunan ƙarfe sun zama to a wajenmu, da ita muke yaƙi, da ita muke abu. Faza amali rajulun, sai wani mutum ya ga ɗaya a ciki min Quraishi, na daga Quraishawa, sai ya riya wara adir an ya ga rigar ƙarfe ɗaya a cikinsa, sai ya riya min ha inda na a wajenmu. Fa Arafa, sai ya santa, fa qala, sai ya ce hazihi durqul Haris bin Hisham, wannan rigan karfen Harisu dan Hisham. Babban ne kila dan wa Abu Jahil, Abu Jahil bin Hisham. Wannan an Abdullahi bin Amr bin Umayyah, kaga ma'ana ake biyar nan an nuna ma sun sha wuya tunda abu mai tsada kaga mutum yana gudu yana jefar da shi. An Abdullahi bin Amr bin Umayyah, an karɓa daga wannan, qala ya ce samitu abi, na ji babana Amr bin Umayyah, wannan mutum, qala ya ce akbarani manin kashafa yawma izin, wanda ya gudu rannan. Idan an yi sahu kamar an rufe wannan area, kamar an tsare, ba za ka iya ganin bayan su ba. Don sun gudu kuma kamar sun yaye wajen. Ko inda suka gudu ranar Badar na daga kafirai, mun hazima, suna abin karyawar yaƙi, ya bani labari. Wa innahu la yaqulu, ya kasance yana cewa fi nafsi, a cikin ransa, yana gudu yana magana, yana gudu yana magana, ma ra'aytu misla hadha al-amr, ban taba ganin irin wannan lamari ba. Farra minhu illa nisa, a ce duk maza sun gudu sai mata. Yau ko a tuna ma ka baro mace a wajen. Duk maza sun gudu sai mata yau. Farra minhu illa nisa, haka ya dinga faɗa a cikin ransa yana gudu. Illa nisa sai ba. Qalu, suka ce wa kana Qubasu bin Ashyama, mutum da ake ce masa Qubasu dan Ashyama alikinaniya, bani Kinanata ne, ya ƙulu, ya kasance yana cewa shahidtu ma al-mushrikina badara, ni ma na je yaƙin Badar tare da kafirai. Ya musulunta ma'ana bayan haka Allah ya kiyaye shi bai shiga wuta ba. Na je yaƙin Badar tare da kafirai. Wa inni la anzuru ila qillati ashabi Muhammad, na dinga ganin wayannan ƴan mutane da suke wajen Muhammad har su nawa ne, wannan ya bubbuge su kawai za a yi. Na dinga ganin ƙarancin su fi aini, a cikin idona. Wa kasaratu ma ma'ana, na ga yawan mutanen da suke tare da muminar kai daga dawakai, dawakai ma 100, war rijali, da maza da masu tafiya a ƙasa da yawa. Fan hazamtu, shi kenan sai ga mun karye wannan, duk bai zama wani abu ba, an haɗu da ƙarfin Allah. Fimanin hazama, cikin wanda ya karye.
Falaqad ra'aytuni, na ganni, wa inni la anzur ila al-mushrikin, ina kallon kafirai, shi ma kafirin ne a wannan lokacin. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. To amma alhamdulillah. Na gane kamar arifi ne ya dinga cewa da wanda ba arifi ba mahajubi. Dan mahajubun banza, shi ya ce shi ma da mahajubun banzan ne ake. Duka za yawa la anzur ila al-mushrikina, sai na ga gashin na kallon kafirai suna gudu fi kulli wajen, ta ko ina gudu ake. Wa inni la aqulu, har na dinga cewa fi nafsi, a cikin raina, a cikin zuciyata, ma ra'aytu misla hadha, la ban taɓa ganin irin wannan lamari ba. Farra minhu illa nisa, a ce maza duk sun gudu sai mata. Yau Qurayshawa ne ke gudu. Qurayshawan da ake cewa ba taɓa wulaƙanta ba, ba taɓa kaskanta ba, yau Qurayshawa ne suke gudu haka. Shikenan, ni ma shi ma ba ya tsaye yake ba, shi ma gudun yake. Wa sahaba ni rajulun, na zama na yi aboki da wani mutum, muna gudu mu biyu, da shi muka tsira. Fa bainama huwa yasiru mai, yana tafiya tare da ni. Iz lahiqana man kalbana, ai mutanen Muhammadu suka biyo mu a baya, na haso mu hango ga musulmi na a bayan mu. Fa qultu li sahibi, sai nace da abokin gudu na, abika nuhudun, kai kana da ƙarfin zabura, kana da ƙarfin ƙara wani gudun, zaka iya ƙara? Qala la wallahi, ya ce wallahi yau iya maleji na kenan. Dan ma huwa bi abin da yake tare da ni kenan. Ala ya ce wa a kira, sai na gama shikenan ma, da ya gama an kusa ma cin masa ma shikenan ma sai ya kafe a haka. Sai ya kafe a haka, aka zo aka cin masa. Kashe shi aka yi, kama shi aka yi, aka daure, Allahu alam. Wata rafa'atu habba, aini kuma sai na ƙara. Aini kuma sai na ƙara maleji malam. Kamar sannan na ji wani sabon ƙarfin. Wani in ya ji abin tsoro sannan zai ƙara wani irin gudu ya ji kamar iska. Da za a tambaye ce wallahi ni ban san ma irin gudun da ne ba. Wani kuma shikenan sai ya kasa ma komai. Wata rafata ai nan na ƙara falfalawa. Falaqas sabbahatu gaiƙata. Na kwana a wuri da ake ce masa gaiƙata. Wannan wurin shine yasaru sufiya. Hagun ɗin waje da ake ce masa sufiya. Duk dai kusan Madina ɗin ne. Tsakaninsa da Madina samaniyatu burdi. Samaniyatu burdi. Burdi takwas. Duk burdi ɗaya mul 12. Duk burdi ɗaya mul 12. Kaga tsakaninsa da Madina mul 88 kenan. To in mul 88, to shi kuma duk mul 3 shine kilomita 2 ko? Shine mul 3 shine kilomita 2, mul 3 da ɗan wani abu shine kilomita 2. To tsakanin inda yake da Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kilomita 140. Har yau da yana kusa da Badar, dan daga Badar zuwa Madina kilomita 150. To a nan na kwana qabla shamsi, kafin rana ta fito. Kuntu hadiyan bi dariqi, na zamanto na bar hanya, na san kan garin sosai, na san ina kan hanya express za a kama ni, ai sai na dinga shiga ta cikin daji, sai na bar hanya. Walam aslukul mahajaban bi hanya sosai ba. Wakiltu min al na ji tsoron musulmi da suke neman mu. Fata na kautu, sai na kauce an ha ga hanya. Falakiya ne rajul, ina cikin tafiya a cikin daji sai wani mutum ya haɗa ni min kauni, amma shi ma kafiri ne, dan uwan mu. Bi gaikata, a waje da ake cewa gaikata. Fa qala ma wara aka, ki kai malam yaya lafiya na kanka kai kadai kaza. Qultu, sai na ce lashi a ba komai, kutilna an kashe mu kawai, wa usirna an daddaure mu kawai, barin ga wani hazamna mun kare. Fa hal indaka min humlani, kana da abin da zaka ɗauke ni zuwa Maka? Qala ya ce fa hamalani ala ba'irin, sai ya bani raƙumi, shiga shi nan ka hauka kan Maka. Wa zawwadani zadan, ya bani abinci da komai, da abin da duk zai ishe ni har je gida ya bani. Hatta laqitu dariqa bil Jubati, har sai da na zo Juba. Juba tana nan har yau, shine inda muke ɗaukan miƙatin mutanen Afirka. Ta wuce miƙatin Madina, amma yanzu ba Juhfa, ta zama cikin teku, dan dai sai dai Rabinga. Rabinga. To har na zo Juhfa, summa to sannan na hau kan hanya, na san dai nan na ɗan yi nisa. Summa mabaitu, sannan na tafi hatta da kaltu Makka, har na shiga Maka.
Da na zo shiga Maka, wa inni la anzuru ila Haisumani bin Habis, sai na ga mutum da ake ce masa Haisumani bin Habis, shi ma yana daga cikin wanda ya gudo, al-Kuzai, ba Kuzai, bil Gamim, a wuri da ake ce masa Gamim. Fa arabtu, sai na san annahu ya qaddimu da aqura, shi zai fara zuwa ya kai wa Quraysh labarin bala'in da ya faru, shi zai fara ya kai wa mutan gari labarin da ya faru bi Makata, a Maka. Na ayu, labarin mutuwa shi ake cewa na ayu. To shi zai je ya kai wa mutan Maka labarin mutuwa. Falam arid an asbika, sai na ki tsere ba, sai na ki in zamanto a gabansa. Da na ga dama da sabaktu, ba na zai iya shigewa gabansa har in je Maka ma bai shigo ba, amma ban so ni in kai wannan bakin labari ba. Sai na ƙyale shi ni. Fa na kautu, sai na kaucewa hanya. Hatta sabaka ne, har ya riga ni bi ba'adin nahari, rana ba ta faɗi ba, ya dan shiga. Ba fa ta ranar ba, dan tsakanin Maka da Madina tafiya wajen da Badar kuma tafiya wajen kwana 3 ce ko kwana 4. Shi dai ran da za su shiga Maka. To shikenan, sai da dare yayi, faqadimtu, sai na zo Maka. Waqad intaha ila Makka takabaru katlahu, labarin mutanen da aka kashe wa Maka ya zo musu. Wahum yal'anuna al-Khuzai, suna ta tsinewa wannan ba Kuza'in da ya zo ya ba su labari. Ai Allah ya tsinewa na, ai shi ya zo ya kawo mana wannan bakin labari. Dole ne labari ya zo, amma kuma mai kawo shi sai a hankula. Waya kuluna, suna cewa ma ja'ana bi kabari, ba wanda ya zo mana da wannan labari sai shi. Fa makastu bi Makka, ya ce nan na zauna a Maka. Falan ma kana ba'dal khandaki, yayin da bayan yaƙin Kandaku, bayan an yi wajen shekara 5 ma yayin yaƙin Badar kenan. Falan ma kana ba'dal khandaku, bayan yaƙin Khandaku, qultu, sai nace law qadimtul Madina, da dai in tafi Madina nan. Fa nazartu ma yaqulu Muhammad, in ji abin da Muhammad yake faɗa. Wa qad waqa fi qalbil islam, musulunci ya soma shiga cikin zuciyata. Ikon Allah, shekara wajen 5 bayan yaƙin Badar din ma. Ya soma. Faqadimtul Madina, shikenan na gudu daga Makka, ya hijira ma'ana. Na zo Madina, fa sa'altu an Rasulillahi sallallahu alaihi, na tambayi ina manzon Allah. Fa qalu, sai suka ce huwa zaka fi zillil masjid, kaga wanda yake inuwar masallaci ce, inuwar garin masallaci, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'a mala'in min ashabi, tare da wayansu mutane daga sahabbansa. Fa ataitu, sai na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ana la arifu, ban san shi ba, ni ban san shi ba. Min bainihim, kuma yana zaune a tsakanin su, ba wani kujera aka sa masa ba, ba wani dadduma ne aka sa masa ko wata shiga yayi daban wanda shi ba irin shauran ba ne za a ce oh dai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ban gane wane ne annabin daga ciki ba, amma dai an ce mun yana ciki. Wa ana la a'rifu, ban san shi ba, min bainihin, tsakanin su. Fa sallamtu, na zo ne musu sallama. Fa qala, sai mu'jiza ta motsa, sai manzo Allah ya ce mu ya Qubas, ya kai Qubasa bin Ashiyama, antal qa'il, ba kai ne wanda ya dinga cewa yau Badar, ranar Badar ba, ma ra'aitu misla hadha al-amr, ban taba ganin irin wannan lamari ba. Farra minhu illa nisa, a ce maza duk sun gudu sai mata. Qultu, sai nace ashhadu annaka rasul, wallahi na shaida kai manzon Allah ne. Wa anna hadha al-amr, wannan magana, ma karaja minni ila ada, ai bata fito wajen kowa ba, ni na dinga faɗarta a zuciyata ina gudu, kuma ba kowa tare da ni. Amma kai yanzu har kunnanka ya ji har imana kunnan annabta ke. Amma wai da irin wannan labari ka samu wani ya daƙiƙi ya da ai annabi an gaiba, wai gaibin uban waye ne wanda bai sani ba? Laqad ra'a min ayati rabbil kubra, har zatin Allah ma ya gani daren Isra'il. In kuwa shauran gaibu ne tarkace, ya ga al'arshi, ya ga kursiyu, ya ga kabari, ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga munkar, ya ga nakiri, ya ga malik, wani ya rabu, ya ga aljanu jinnin nasibi ne, ya ga wai me ita me wannan gaibuwar. Ya mun gode Allah dai ga almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wali a cikin al'umma manzon Allah, wani ma ba zama tsakanin sa da zamanin manzon Allah wajen shekara dubu da ɗari nawa. Shi ya ce ma Allah ya yi ma idansa ma tubiqu biyal afaqu hatta ka annani ushahidu gaibal gaibi. Shi kila ma gaibul gaibi yake gani. Shi na kawala shugaban zikiri, shi na kawala shugaban zikiri. Kaga kuma rikici ya faru ko su ustazu da gaiba aka labarin gaiba aka ji ana ta kwanduna annabi bai san gaiba, to ga almajirin manzo Allah shi ya ce gaibul gaibi ma, to ai ga kuma rikici ya faru. Mana To yanzu ji ba mutum yana magana a zuciyarsa, amma manzon Allah sallallahu baya wajen, yana cikin daji yana gudu, shi kuma Allah yana can wajen yaƙi, wajen jama'a, amma dai wata zarra ba ta kare wata zarra ga idan gausi ma bare idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a Anacha, akwai wani malami na Anacha wanda duk mun sha wannan hira da ya damu almajiran Shehu, yana takama da hadisi. Hadisi abun ai takama da shi ne, amma akwai kazamai wanda bai musu amfani da roro ne abun ai takama da shi. Mutumin da yake bin manzo Allah din, yake bin kalimar manzo Allah, yake son Allah, yake shari'ar manzon Allah, yake kitabu da sunna din, yake ma'arifa, wannan ai da kwan hadisi yake. Wannan magana ce kawai. Yanzu wahabiyawa ya kai su riƙe hadisi, amma in suka shimfiɗo manzo Allah wata magana ma ai haka kai ka san wannan dakon kamar salli himeri ne kawai ya hamilu asfara. To shi ya zo wajen Shehu, mu kuma wanda ya ba mu wannan kissa, Shehu Adamu Giyasu, Allah ya ba mu albarka, Allah ya rahamshe shi, unguwar kaji, shehin mu na nan Kaduna, Allah ya rahamshe shi, radiyallahu ta'ala. Yana nan aka shi mutum ya malamin hadisi ya zo, kai Shehu, ka ga ya mutanen ka suna faɗan maganganu kaza kaza, wai ma'arifai suna faɗan ma'arifa. Shehu ya ce ya haƙuri, jama'a ta yara ne, ba san abin da na ba su ba. Misalin su misalin mai kuɗi ne ya sa wa yaransa ƙanana sarƙoƙin zinari, su ba san meye ba. Ga nan sun da ɓarawo ko yana waje ɗaya yana a ji ba abin da aka ɗaura yaran can kaza kaza, ka shi ɓarawo ne ya san da daraja abu. Wannan misalin su kenan, ya haƙuri bayan da suke kuma bayan da kake zaton abin nan ba ne. Misalin su misalin mutum ne matarsa ta tafi Kano, yana da mata sai ta tafi Kano, shi kuma limami ne na masallaci. Sai da aka zo sallah yana ba mutane kawai ya indima su, ya shafe masallaci, ya shafe mutanen kawai, yana magana a zuciyarsa yana hajiya wa shi za ta dawo, hajiya wa shi za ta dawo. Sai daga baya tuna ai a masallaci ga kuma limami ne sallah yake. Sai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammad, wallahi an yi haka, shine mutum shine ya haka. A yanzu fasiki. To shehun ranar da ya wannan, ina Shehu Ibrahim ya kyawa? Shehu Ibrahim baya wannan, amma wannan tana kunnen Shehu Ibrahim, wannan tana idan Sheikh, saboda kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan irin abu ma'ana kalifanci da manzon Allah shi kalifan gashi Shehu ya gani, Shehu har ya ji mutumin yana cewa hajiya wa shi za ta dawo. Kuma abu mamaki Hausa mutumin yake. A akwai wani yare da kalifan Allah ba bai jin wannan yaran zai kaza. Abul Hasan Shazali, alhamdulillah, wannan dai ba ma so ma mu da tsaho. Abul Hasan Shazali ya ce duk idan uba yana saduwa da iyali, in dai wannan saduwar za a haifi almajirinsa, kafin mani ya shiga cikin mahaifar mata sai ya ɗauka ya zuba wa almajirin sirri, sai ya zuba almajirin sirri sannan ya shiga. Sai wani almajirin sai ya ce yanzu Shehu kana so ka ce kana da nasi a wannan magana? Ya ce ƙwarai mana, Allah ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu, ido na ya zama mai gani da ganin Allah, hannuna ya zama mai aiki da hannun Allah, hadisi ingantacce, hadisi kaza kaza, haka kafa to me zai kaza sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba ai haka dai za a iya cewa ai manzo Allah ya dan ɗauke ma hankali, ga gawawwaki ana gani, ga murnan nasara, ga hayaniya, ga wayanda ake kamowa, ga wayanda ake tashi hankali dai wajen yaki wani iri. Amma duk wannan ranar waƙa jamal shi ma ba a taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Dukkansu sahabbai ne, dukkansu musulmi ne, dukkansu kaza. Sati aka yi ana yaƙi, sai dai duhun dare ya raba su. Sai na Ali ya yaƙi, ya yaƙi, ya fito da kishirwa yana ruwa ruwa ruwa. Sai wanda daga cikin sahabbansa da jama'ansa sai ya ce a bai dace ka sha ruwa ba kai, yanda ka jiga ta ɗin nan idan ka sha ruwa zai kulle ma ciki, zuma ya dace ka sha, ina da zuma. Sai na dace to bani, sai ɗauko sai na Ali zumansa, sai na Ali sha.
Ya ce kai, wannan zuman gari kaza ne. Sai ce duk cikin wannan bala'i amma ka iya sanin zuman gari. Ce kai da Allah, wannan duk ba komai ba ne a gaban mu. Wannan dai suna Allah ce. Hijabi ne kuma gaske ne ba gaske ne, ƙarya ne. Ya za ka yi? Wannan duk ba komai ba ne a gaban na Allah. Abu tashi zai nuna ma tashi hankali kuma ba tashi hankali ba. In ya kalle shi da idan majazi tashi hankali ne. In ya kalle shi da idan hakika. To jibi manzo Allah ya gaya haka. To fa qult, sai na ce ashhadu annaka rasul, wallahi na shaida kai ma'aikin Allah, wa anna hadha al-amra, wannan abin da ka faɗa, ma karaja minni ila ahad, ban ga yawo kowa shi ba kar, wa ma taramramtu bihi illa shay'an hadastu bi, kuma ban motsa baki na ma da shi a ce ai magana ta, oh, zuciya ta ce ta dinga faɗa ina gudu, kuma ni na san zuciya ta take faɗa. A wai yanzu kai haka shi, to ai yanzu ba ma neman komai. Falaula annaka nabiyyun, ba dan kai annabi ba ne, maddala aka Allahu alaihi, da Allah bai tsinka da kai ba. To kuma ga wani abu, in ma mutum ya kasa gane irin wannan abubuwa, to Allah ne ya nuna wa annabi. To me ya fi ƙarfin Allah? Allah ne ya nuna wa wannan wali. To me ya fi ƙarfin Allah? Ko ba kai dai, to Allah ba zai yi ma haka ba. Ya ga yanzu rikicin ba da annabin kake yi ba ko ba da walin ba, a'a yanzu daga da Allah din ne gaba ki. Ba dai wai mutum mai shirme ko ɗan shirme ya zo ya ta damfara ko ya je ya haɗa asirarai ko ya haɗa kaza kaza ya zo ya dabo ya kaza, ba wannan ake nufi ba. Shi na Allah daban ne, da kaga na Allah daban ne duk gaba ki da. Za ka ga an yi wani cuku-cuku an ce an shiga ɗaki ko sai da daddare ko sai da kaza kaza, ba na Allah daban ne. To ma ɗala aka Allah, ba dan kai annabi ba ne da Allah bai nuna ma ba. Halumma, to ba ni hannunka hatta ubaya aka haɗin mu baya da fa arada alai islam, sai manzo Allah ya gaya mun musulunci, fa aslamtu, sai na musulunta. To yanzu wannan ya za a yi wasa da addini, ya za a yi wasa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi wasa da abu, kuma ya za a yi tuna ko dan uwana ko kuwa nono ko kuwa abin da su kafirai ba san irin wannan ba, duk ba zai yi wannan ba, shi ya ga abin duk gaba ki da. Qalu, suka ce falamma tasafal muslimuna wal mushrikuna, yayin da musulmai da kafirai aka yi sahu sahu za a buga. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce man qatala qatilan falahu kaza wa kaza, duk wanda ya kashe wani mutum to za a bashi kaza kaza. Dama sarki yana irin wannan babi ne a fikihu, idan an gausa da kai ne ko abin da za a sha wuya, to sarki zai ce duk wanda ya kashe wani na bashi kayansa, ko duk wanda ya kashe kaza zan bashi kaza kaza. Kamar annabi Dawud da sarki Dalutu ya ce in dai ka kashe Jalutu na baka rabin mulki na. To ana yin wannan, in dai ka kashe Dalutu, duk wanda ya kashe Jalutu na bashi rabin mulki na kuma zan aura mai yata. Duk Allah annabi Dawud ya zama shi ya kashe katala Dawud Jalutu, ya kashe shi, sarkin ya bashi rabin mulkinsa kuma ya da makiyayi ne ba shi da komai, a ya gashi ya zama sarki, ya zama kuma mijin ya sarki. To ana wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa haka. Wa man asara asiran, duk wanda ya ɗauro fursuna, falahu kaza wa kaza, za a bashi kaza da kaza. Falan man hazamu, yayin da kafirai suka karye, kana nasu salasata firaq. To yanzu alhamdulillah an yi gamza yaki, Allah ya karya kafirai. Kuma sai duniyar da aka samu yanzu kuma ganima. Yanzu galibi zai ta faɗar abin da to yayin da yaƙi ya karye, Allah ya watsa kafirai ranar Badar. To kanan na salasa firaqi, mutane sun kasu uku, musulmi ma'ana. Firqatun, bataliya ɗaya, qamat inda kai mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, rinduna ɗaya tana kusa da ta zo ta tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu an watse, zai iya yiwa kuma sahun musulmi sun watse, duk an bi kafirai. Zai iya yiwa wani kafirin kuma ya kewayo ya ga annabi ba shi da kowa tare da shi, duk da tsaron da aka yi masa lokacin yaƙi, kuma yanzu ma wani lokaci ne na tsaro sosai. To yanzu sai mutane suka kasu uku, kashi ɗaya suka zo suna tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad inda kai suka tsaya a rumfa annabi, a ƙofar rumfa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakar da sayyidina Abubakar.
suna ciki, radiyallahu ta'ala anhu, filkai mata a cikin tamfon. Wa firqatu, bataliya ta biyu kuma, ɓangaren da sojoji bataliya bataliya ko guru guru, a garat alal nahabi, ita kuma ta je tana tara kayan ganima, su kuma suna tare raƙuma, suna tare dawakai. In sun ga kafiri zai ɗau wani abin ya gudu da shi, a bishi da gudu, in ya ga za a kama shi ya jefar ya gudu. Su kuma haka suka dinga tara kaya. Kar kuma mun je a can farko akwai da suka dinga gaya mana sun zo ganin wa za a yi nasara a kansa, su kwashi kaya tare da masu kwasa. To akwai wanda za su ba yaƙin suka zo ba, su kuma sun zo iban kaya, barayi ne kawai. Su kuma sun zo iban kaya. Akwai wanda sun ga mala'iku, har ɗaya ya mutu, ɗaya ya gani. To kuma saboda waɗannan ma dole ba wai daga cikin musulmin da suka zo yaƙin ba, a'a, tun da gari ne, Badar ɗin kasuwa ce ba, duk gaba ɗaya. To kuma dole a kula da to su wa'yansu kuma ɓangare wata bataliya ita kuma tana tattare kaya. Yawwa. Wa firqatu, ɗaya bataliya kuma ta uku, ɗalabatul adu, su kuma sun watsa cikin daji, sun bi kafiran, suna kamo na kamowa, suna kashe na kashewa. Fa asaru, suka ɗaɗɗauro wa'yansu, wa ganimu, suka zo da wa'yansu kaya. To yanzu ga wa'yannan kaya na hannunsu, ga wa'yannan su kuma sun zo da fursunoni, sun yi abu, ga wa'yannan su kuma tsaye suna kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba komai a wajensu. Inda yake so ya kai mu sai rigima ta faru. Wa'yanda suka je suka tare kaya da sansanin kafiran, da kayan da suka bari, shimfiɗunsu da abin zamansu da komai, tunda su in sun zo da koman suke tafiya, da mata da bayi, da kullum sai an yanka raƙuma 10 ma, an yi waƙe-waƙe, an yi kaɗe-kaɗe, an yi kaza-kaza, da tulunan giya da waye. To duk wa'annan sai suka ce yanzu wannan kayan da suka samu nasu ne. Su kuma inda suka kakkamo na daji, suka samu wa'yansu kayan da aka zubar a kayan ka, su kuma suka ce wa'annan da muka samo namu ne. Allahu akbar. Bayan Allah gashi duniya ta dan soma samuwa rigima da ake a nan, jini bai bar hannunsu da jikinsu ba, za a soma rigima. Wa'anda suka je sansani suka ce kayan sansani nasu, wa'anda suka zo da kayan fursuna da suka ce nasu, wa'anda suke tsaye da manzo Allah ba su da komai. Ce to mu ba ya yi to ku ya ba ku je ba, suka ce mu ba annabi, mu bar annabi, za mu bari. To abu dai yesu aka soma kace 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 kace, waliyai su ma Allah ya kiyaye mu. Aka soma kace kace, radiyallahu anhu. A wajen yaƙin ga ba gawakin ba a kwashe ba, ga jinin ga komai, amma har an soma manta ga nasarar da aka samu, ga mu'jizar da annabi ya nunnuna, an san wannan yaƙi, ga mala'ikun wayansu ba su tafi ba ma, duka za ka za, amma har an soma tuna kayan, an soma tuna kayan ganima, har an soma faɗa a kai, an soma faɗa a kai. To kaga in mu yanzu mun yi, ai kaga ba komai, ba zo kan bi. To kenan muka zama muka su mu uku haka, muka zama muka su mu uku haka. To da rigima ta soma yi, da wannan ya soma faruwa, wa firqatin agara alal nahabi wa firqatun talabatil aduwa, ɗaya runduna kuma ta bi makiya, fa asaru, suka kamo su, wa ganimu, suka ribato abin da suka jajjefa. To da Sa'ad bin Mu'az, kamar sayyidina Abubakar yake a cikin mutanen Madina, Sa'ad bin Mu'az. Akwai Sa'ad bin Ubadata, shi kuma kamar Sayyidina Umar yake, ana ce musu sa'adai, sa'adodi guda biyu. Sa'ad bin Mu'az kamar sayyidina darajar sayyidina Abubakar a muhajirai, shi kuma haka yake a cikin Ansar. To fa takallama Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az sai ya shiga ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana mimman aqama ala kaimatin, yana daga cikin wanda ya tsaya a ƙofar rumfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya shiga ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma mana ana anna dulubal aduwa, yanzu ni ina magana da yawun bataliyar da ta tsaya a ƙofar rumfan nan, ba abin da ya hana mun bu makiyan nan, ba abin da ya hana mun bu makiyan nan, zahadatun fil ajri, Mun zamo gudun lada ko ba ma son lada ne, mu ba ma son mu bi yaƙi, ba ma son mu bi maƙiya, ba wai gudun lada ne yasa ba mu tafi ba. Wala jubunan alal, ba wai ragwantaka ba ne ya Rasulullahi ta sa ba mu maƙiya ba. Walakin na kifna, mu mun ji tsoro an yi ƙura mautuka, inda kake zama ba kowa. Ya zama ba kowa. Fatamilu alayka kailu min kailu mushrikina, sai dawakai daga dawakan kafirai su do kanka ya Rasulullahi, su zo su yi ma ta'addanci. Abinda muka wa rijalu min rijali, da mazaje daga mazajen su, ko masu tafiya kafa na daga cikin su, irin abin da ya samu ya faru ranar Uhud. Kaga ranar batu ba. To abin da muka yi tsoro kenan ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad aqama inda kai macika, kuma ba ni kana ganin da wanda suka tsaya a ƙofar tamfol ɗin nan naka, wujuhun nas, manyan mutane ne, minal muhajirin, daga mutanen Makka, wal ansar, da mutanen Madina. Wallan ya shizza ahadu minhu, ba wani ɗaya da ya ƙyale wajen nan ko ya tafi. Duk mun taru a nan wajen dan kare Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya Rasulullahi, mutane ga su da yawa. Wa matatu da haula, in kace yanzu wayannan da suka yi suka sassabo wayancan kayan, ko wayanda suka yi suka bataliyan can suka, in kace su ɗauka nasu ya Rasulullahi, zaka yi da wayannan? Wayannan su kuma la yuqali ashabika shay, wayannan mutane sahabban ba su da komai. Wal asra, ribatattu, wal qatla, da wayanda aka kashe, kasirun, suna da yawa. Wal ganimatu qalilatu, an ce kuma a'a to rago wayanda aka tsantsinta, wayanda wayancan ba su ɗauka ba, wannan dan kadan ne ya Rasulullahi. To yanzu kai ka san da yanda za a faktalabu, sai suka aka ya saba ya haya, wanda ya ce namu ne, wanda ya ce namu ne, ai sai sama ta shiga. Yanzu yanzu sai sama ta shiga, Qur'ani ya sauka. Yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka ganima. Qulil anfal la, yau ta Allah ce da manzo Allah, kowa ya aji. Allah da manzo Allah ya kwaci. Qulil anfal lillahi wa rasul walir rasul, ganima yau ta Allah ce da manzon Allah, ba ta kowa bace. Kowa ya je ya yaƙi, in Allah ya ga dama ya karɓa, in bai ga dama bai karɓa ba. Kowa ya je, an ga dama a ce masa sannu, in ba a ga dama ba a ce masa, ba za a ce ma sannu ba, amma ko kwabo Allah da manzon Allah sun kwaci. Wanda Allah da manzon Allah suka dama su ba ya ce ya go, wanda aka ce an hana ya ce na gode. Subhanallah. To haka yanzu Qur'ani shi ya saka Allah ya saka sahabbai da alkhairi. Imanin nasu daban ne ba. Imanin nasu daban ne. Ya sami ka suna tambayar ka ganima. Qulil anfalu lillahi, ga ya musu yau ganima ta Allah ce. War rasul, ta manzo Allah ce. Fara ja annasu, idan nan mutane suka dawo. Walaysa lahu min al-ganimati shay'un, sai Allah ya ƙwace ganima. Kowa ya zama bashi da komai. Duk wanda manzo Allah ya ce ya bashi ma, in ka kashe kara an baka ma, Allah ya ce ya ƙwace. Shi ma duk wannan an watsar, babu. Yanzu ta Allah ce da manzo Allah sallallahu alaihi, sai wanda manzo Allah ya ga dama ya ba. Mutane suka koma ba su da komai a hannunsu. Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ƙwace. Tabaraka wa ta'ala. Summa anzalallahu azza wa jalla. Sannan Allah ya saukar bayan Badar, amma ba ranar Badar ba, ganimar Badar kyauta manzo Allah ya ba sahabbai. Amma ba ta kowa bace. Bayan Badar ne Allah ya sauka wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. To kenan dai yanzu ji Allah na dan ji tausayin ku. Kan wani kuma ya yarda. Na ji tausayin ku, amma ku ji duk ganimar da aka ƙara zuwa aka samu, to a raba ta biya. Ɗayan nan ta Allah da manzon Allah ce, banda ita. Yanzu manzon Allah kuma ya raba muku kuɗin shi ma yanda ya ga dama. Fa anna lillahi khumsahu. Wannan shine abin da Ahlus Sunnah suke kai. Amma ƴan uwan mu Shi'a su sun game wannan aya ma sun ce ba wai ganiya ba ce. Komai min shay, da abin da ka samu komai shi ko albashi. Fa anna lillahi khumsahu, ya karaba biya. Kashi ɗaya na Allah da manzon Allah. To ina Allah da manzon Allah yanzu? To akwai inda suke tarawa shi. Wannan sharifan su manya su. Ce kaza kaza, haka suna da kuɗi da yawa da ko albashi ma biyar. Yanzu mutane zakkan ma ya aka karke. Yanzu bayan zakkan kuma ga lamfani.
Ga gani ga kumusi da suke ta kumusi, to anna lillahi kumusa wa alamu anna maganin min shay'in kana. To yanzu Allah ya sauƙaƙe abu. Yanzu tun daga Uhud manzo Allah bayan Badar, ai an yakuwa bayan Badar kafin Uhud ma. To tun daga wannan yakuwa manzo Allah ya soma haka, in an yi yaƙi manzo Allah zai raba ganima biyar, yanzu ɗaya ɗin nan ta Allah ce da manzo Allah sallallahu, raban Allah shine raban manzo Allah, raban manzo Allah shine raban Allah. To me ya raban manzo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji dai zuhudin sa da gudun ya zai da shi. To zawul qurbe wal yatame wal masakin, waye Allah waye manzo Allah? Talakawa, almajirai, ƴaƴan iyalin gidan manzo Allah dan arewa musu dan nasu wanda za su sai baki sai mutane da sai talaka nan su ne Allah da manzo Allah din. Ba wani waje Allah yake za a je a watsa masa a ce ba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kikime sai kai cikin ɗaki ya ce anna lillahi kuma na Allah da manzo Allah. Allahu akbar. Bai ci ma, bai cin sadakan ma duk gaba ɗaya. To abin da ya faru. To bayan haka kuma sai wannan aya ta sauko, alamu anna maganin min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Fa qasamahu rasulullahi sallallahu bainahu. Na Badar dai yanzu ba nasu ba ne, na Allah da manzo Allah ne. To shi manzon Allah kuma yanzu a zuhudin sa, gudun duniyansa sallallahu me zai da shi? To manzo Allah shi ya raba musu shi raba daidai. Duk labari zai zo yanda ya dinga musu. Shi manzo Allah sai ya raba musu ganimar Badar a tsakaninsu. To dan haka ya dinga yin wa'annan abubuwan wanda bai yi da shi ba ma, amma dai akwai dan wanda ne manzo Allah sai ya bashi kayan sa ne, Allah ya riga ya bashi. An Ubadata bin Walid bin Ubadata, an karɓa daga Ubadatu dan Walid dan jikan Ubadatu bin Samit, jikan daga wannan shi Waqidi ya tarar da ƴaƴan jikokin wa'annan da tabi'ai, shi yasa ruwaya tafi. Bin Ubadata an abi, ya karɓa daga babansa Walid, an jaddi shi kuma Walid ya karɓa daga kakan wannan yaro din, shine Ubadatu bin Samit, wannan malamin Qur'ani. Qala Ubadatu bin Samit ya ce sallamna al-anfala lillahi wa muna kallo muka mika Allah da manzon Allah. Ina ma ba mu rigima ba, da ba mu rigima ba mu za mu raba kayan mu, amma muka rigima shikenan Allah ya kwaci. Waye sai ya ce ban bayarwa? Shikenan muka mika Allah da manzon Allah, kowa ya koma waje ɗaya. Sai alhamdulillah ma da Allah ya ƙwace. Mun gode. Walan yukammas rasulullahi badara. Wannan takamisi a raba abu gida biyar, Allah da manzon Allah a ɗaukar musu ɗaya na talakawa ne da na 'ya'yan gida da na kaza kaza, ba a yi a Badar ba, saboda bayan Badar ta sauka, ita na Badar ƙwace ne kawai. Allah ya ƙwace. Wannan lillahi, ita na Badar Allah ya ƙwace. Ya salunaka anil wannan aya muna karanta ta a bala'i ce cikin ta. Ita kwacewa ne Allah kawai yayi. Saboda nan ne farko kuma manya ne irin wannan mu'jiza da suka gani, irin wannan nasara da suka gani, irin a ce amma an soma rigima, da haka Allah ya dake su da ƙarfi tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya ƙwace. To ita ba a yi takamisin ta ba, amma bayan nan duk ya kukuwa in je Ubadatu bin Samit radiyallahu ta'ala anhu, ba Allah ya yi takamisi. Wa nazalat ba'd, bayan Badar ne wannan aya ta sauka, alamu anna maganin tun min shay'in fa anna lillahi khumsa. Fastaqbala rasulullahi bil muslimina al khumsa. Sai manzo Allah tun daga bayan Badar manzo Allah ya zama yana yin takamis da sahabbansa, kuma wannan ya zama har tashin kiyama. Har tashin kiyama kayan ganima, kayan ƙasa, kayan kaza kaza ana yi. Kaga sauran yan uwanmu masu mazhabobi su ya zama ma har a cikin ai min shay'in ma ko me kuka riba toshi duk gaba ɗaya. To akwai kuma wani nau'i, ƙasa ta zo ta miƙa manzon Allah kansu, a samu ƙasa guda ba a yaƙi ba, wa ma ajabtum min khailin wala rikabi, ba ku ɗaura sirdi kun je kun yaƙe sa, ko ba ku ɗaura abin kan raƙumi ba, ba ku je da raƙumi ko da ba, ku shi ma wannan na Allah da manzon Allah. Wal zurqurbi wal yatami wal masa, duk hukunce hukuncen su yana nan duk gaba ɗaya. Kuma ba wai mutum ɗaya za a yi talauta kai la ya kuna dulatan baina la gani ya inu ka aje a yi talauta ma mawadata, a ba wancan, ba wancan, ba wancan, ba wancan, Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi kuma har ya rasu. Haka sai na Abubakar ya ci gaba, aka je aka je aka ci gaba duk gaba ki ɗaya. To kuma har yau a fikihu wannan duk suna nan a fikihu, da dai kuma yanzu duk wani abubuwan duk ba su, amma dai duk ana nan ana ta karanta su duk da ba su a ciki. Kuma Allah ya ci gaba da wannan sallallahu alaihi wasallam fi ma kana min awwal ganimatin ba'da Badar, farkon ganimar da aka ci bayan ta Badar, to sai manzo Allah ya kasa ta biyar bayan ta Badar, amma ta Badar dai Allah ya ƙwace da manzonsa. An Ikrimata, an karɓa da Ikrimata qala ya ce iktalafa nasu fil ganaim, mutane sun yi rigima sun yi saɓani akan ganima yawma Badar, ranar Badar. Fa amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce duk a taro su saboda Allah ya karɓi dan ta Allah da manzo Allah ce. An turadda min al maqasami, duk ma raban da yayi manzo Allah din, duk ma wanda ya ce ya bawa, duk ma wanda ya ce ga manzo Allah ya ce duk a dawo da su, a dawo da su. Alan yanka min ha shay'un, ba wani abu da ya rabu a cikin ga illa rudda, sai da aka dawo da shi. To yanzu kuma za tara wa Allah da manzo Allah kaya ga su, yanzu kuma ana jira, kowa ya san ne eh to rabban manzo Allah shine rabban Allah. Allah kam zai ba, in dai ba wata aya ta sauka ta ce ga yanda za ka yi rabban gado, Allah bai bawa manzo Allah ma yi ba. Allah shi ya kayansa da kansa, dan kuɗi ne kan wani wanda ba a yi mar daidai ba ya dinga cewa manzo Allah ne ya cuto, to Allah ne ya yi rabban gado, Allah ya ba duk zakar misal hazir kaza kaza kaza. To yanzu in dai ba wata aya ta sauka ta kuma raba wani a bashi kaza ko su kaza kaza kaza, in dai manzo Allah zai yi har yau da zuciyarsa mai sanyi ce, akwai kyauta, ba zai ba kansa komai ba, zai fasa ya ba su. To shikenan, wa'anda suka yi ƙoƙari suka yi yaki da suka to ai dai mun san mutum in zai raba dai ai mu zai ba da yawa, mu muka yi yaki har yau dai, ko dai wa'ancan sun tsare shi dai har yau dai, har yau dai fitina, ma'ana yaki faɗa bai kare ba kenan. Ai dai su tsare suka yi har yau mu za mu samu da yawa. Fa zanna ahlul shaja'ati, masu sadaukantaka masu ƙarfi sai suka zaci anna Rasulullahi manzo Allah sallallahu ya kunsahum biha duna gairin, zai ba su kayan duk da na Allah ne da nasu, me zai da shi a wannan ka sun san zai ba su da yawa. Min ahlul du'bi, sabanin raunana wanda ba su yaƙin ba dai sun cika dai jama'ar musulmi ne kawai. Sun ma'amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama, manzo Allah ya ce to ai rabo ga yanda za a yi. Manzo Allah ya dinga faɗa yanda za a yi. Manzo Allah ya ce a raba ta daidai da daidai, silke ɗai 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 ɗai. Wanda bai samu riga yaƙi ba a samu abin da yake madadinta shi kuma a bashi. In baka samu wannan ba ka samu wannan, an kwanta ya samu wannan ba kowa a bashi. Sallallahu alaihi wasallama. To na Allah da manzo Allah din kenan ko. Manzo Allah ya ce kowa a raba shi daidai da daidai. An tukusama baina ala sawa'in, daidai da daidai. Fa qala Sa'ad, wannan babba wanda shi ya kai ƙara farko din ba a bashi ba. Da kuma yanzu kuma sai ya ga ai yanzu ga manzo Allah ya wani abu, yanzu kuma mutane za su ci haushin su ce ai kai kaje ka ga wa annabi har ya kwaci, kuma gashi nan ya hana mu kaza kaza. Sai ya soye wa mutane lauya, ma'ana ya dan gyara abun. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, sayyidina Abubakar ne a cikin mutanen Madina radiyallahu ta'ala, ga yadda sayyidina Abubakar ya. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a tuɗa farisul qaumi, yanzu zaka ba wa sadaukin mutane rabo, allazi yahmihi, wanda shi ya dinga kare su, misla ma tu'il ba'ifa, irin yanzu zaka ba rarrauna, ya Rasulullah zaka yi wannan rabo haka. Subhanahu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sakilatka ummuka, uwarka jawabinka. Addu'a ce amma kuma kamar dai zagi ne, amma ba wai dan da gaske manzo Allah yana nufin ya ba. To kamar uwa ta ce da ɗa kafiri kafiri, ai haka dai bata san ba ta yadda cewa kafirin ba ne ko shege, ai ta san dai yana da uba din. To amma dai ma'ana zafi ne yasa a faɗa ka ba a ɗaukan wannan abun daidai. To sai dai ba bakin annabi ba, bakin Muhammadu Rasulullahi. A ranar Kandaku ya rasu shi wannan Sa'ad, kuma harbinsa aka yi. Shi ne wanda aka harbe shi a jijiyan nan mai electric ta jikin mu, akwai ta jijiya a kohulu Ita ake ce mata akula. Ko ta jijiya mai electron a jikin in ka dan buge ta bango da ita, yanzu zaka ji shokin ya kama ka, ƙara jikin ka ya san da. To wannan jijiya an ce rai a nan yake. Kaza. To a rana kan da a cikin wannan jijiyar aka haife shi radiyallahu ta'ala anhu. Sai da al'arshin Allah ta girgiza da mutuwarsa. Sa'ad bin Ubada Ma'az radiyallahu ta'ala anhu. Man ala sakilatka ummuka ya uwarka tewabinka ya Ma'az. Wa hal tunsaruna illa bi ka zaci Allah yana taimakon ku ba dan albarkar raunanan naku ba. Ku zo ai kuma. Allah ya rauna manya. Ai wannan raunanan da kake gani albarkar su Allah yake taimakon. Mu ji wa'azi, Badar wa'azi ne kala kala. Ai albarkar raunanan ba da Allah ya tabaraka wa ta'ala yake taimakon ku ba dan komai ba. Ne mutum. Manya ne. Fa haddathani Abdul Hamid bin Ja'far. Waqid ya ce Abdul Hamid dan Ja'far ya zantar da ni. Qala Abdul Hamid ya ce Abdul Hamid sa'altu Musa bin Sa'ad bin Zaid bin Sabit. Na tambayi Musa dan Sa'ad dan Zaid dan Sabit. Kaifa fa'ala an-nabi yawma Badr bil asra. To mutanen da aka ribace an kama mutum wajen 70. An kama mutum 70. Ya annabi ya da su. Wal aslabu. To ya ce duk wanda ya tuba kafiri, wanda ya kashe sadauki, kayan jikinsa nasa, ya ake da wayannan kayan? Ya aka rigima Allah ya karɓi abu kan ya ake da shi. Ya ake da wannan kayan? Wal amfani, ita ganima wadda kuma ba ta wanda mutane suka tuba, wadda aka je aka kama. Wai don Allah ya ake da wayannan kayan? Faqala sai ya ce na damu na di yawma iz. Za a fara yaki, manzo Allah ya sa mai shelansa ya yi shela. Man qatala qatilan falahu salabu, duk wanda ya kashe wani, to kayan jikin wancan da kayan karfan da kuɗin da yake jikinsa da huluna da kowa ne a jikinsa nasa ne, an bashi. Wannan kenan. Ba ga yanzu ma mutum dan gani ma zai ma yanzu mutum zai ji wani ƙarfin da zai tamakewa ma sai ya ga ma bai dan kaya mai yawa. Za ji to wannan ba kaman kayan sun fi shi ko mai so yake da Allah, wannan ba kaman ya za ta shiga daga a'a, dole ne dan a shajja'a su. Dan a shajja'a su saboda ƙarfin kafiran nan da ƙarfin to an yi faɗi wannan mutum zai ɗan ji wani ƙwari. Annabi Isa yana cewa idan za ku kwanta bacci ku sa kuɗin ku a ragaya, sai zuciyar ku ta kwana tana kallon sama, kila ta ɗan iya shige wajen kuɗin mata hango halaran Allah, saboda duk inda kuɗin ɗan adam yake a nan, amma an ka sa kuɗin ka a ƙarƙashin shimfiɗa, zuciyarka za ta kwana a ƙarƙashin shimfiɗa ɗin, a nan za ta kwana. Ka dinga a dinga sa kuɗi. Wayannan annaba ne malam, sun san kan zuciyoyin mutane. Allah ya ta. To ba laifi ba wai wannan zai abu. To sai manzo Allah ya sa aka faɗi wannan. Wa amara bima wujida fil askari. Abinda aka samu kuma munadi man qatala falahu salabu wa man asara asiran, duk wanda ya kamo fursuna kuma fa huwa lahu, nasa ne. Nasa ne shi ma. Da haka yanzu za a yi ta gudu ana bin fursunoni, dole a je a kamo su. Wani ba zai ce zai ragwanci ko kaza ba. To fakana yi sai manzo Allah ya zama yana bawa man qatala qatila, duk da Allah ya bashi kuma na Allah din ne, amma manzo Allah ya ce wannan har yau tana nan, duk wanda ya san ya kashe wani ya zo ya ga ya kawo shaida a bashi. Tun zai ce ya Rasulullahi wallahi ni na kashe wani kaza kaza, manzo Allah ya ce to ɗauki kayan sa ba. Na manzo Allah din ne gashi yanzu an bani. Kaga yanzu wannan ya dan fi, yanzu wani nau ba zai ce zai ji wani abu ba. To man qatala qatilan falahu salahu fa kana yudi man qatala qatilan salabu, manzo Allah ya dinga bawa wanda ya kashe wani kayansa. Wa amara bima wujida fil askari, amma abin da aka je aka ebo a sansanin kafiran, inda kafiran suka yi helkwatan su, side din su inda suka yi, wa ma aka zo bi gairi kitalin, da abin da aka ɗebo ba tare da yaƙi ba, abin da suka dinga zubarwa ɗin nan, fa qasamahu bainahum, manzo Allah sai ya raba wannan tsakanin su ala fawaki, shi ma martaba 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 martaba. Manzo Allah ya dan san yawa da bayan surai sallallahu alaihi wasallam, duk da nasa ne amma ya ba su. Fa qultu li Abdul, haka wannan Abdul Hamid ya bayar.
Fa qultu li Abdul Hamid bin Ja'far, sai na gaya mai ruwaya, faman udiya salabu Abi Jahl, to aka ba kayan Abu Jahl, wa aka ba ka? Qala uktilifa, ya ce an yi saɓani. Yace uktilifa, an yi saɓani fiye a cikin sa. Mushkila ya Abu Jahil, saboda tsabar siyasa wajen Allah, komai sama ya da saboda duniya da lahira ce kamar yadda muka faɗa ta tare cikin kashe shi. To kayan nasa ma haka, kayan nasa ma haka. Kaga ai kowa yana son ganimar wannan. Uktilifa fihi indana, mu a wajen mu mun tarar da an yi saɓani. Faqala qa'ilun, wani ya ce akazahu Mu'azu bin Amr bin Jamuh, Mu'azu dan Amr dan Jamuh wanda ya sare Abu Jahl din har ya tsinke kafarsa, wanda shi kuma Ikrimah dan Abi Jahl ya zo ya sauke maka fada. To wannan manzon Allah ya ba kayan Abu Jahl. Wa qala qa'ilun, wani kuma ya ce a adahu ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud da ya je ya sare kan Abu Jahil din, ya kawo kasa, shi manzon Allah ya ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ruwaya ta zo. Fa qultu li Abdul Hamid, sai nace da Abdul Hamid nan, man akbaraka, waye ga ma wannan kisa a cikin iyayenka da waye ga kai dai baka je ba, a da kai aka yi hadisi kenan ma, waye ga ma? Qala amma allazi qala dafa'ahu ila Mu'az, wanda ya ga mun cewa manzo Allah Mu'az ya ba kayan nan, Karijatu bin Abdullah bin Ka'ab, shine Karijatu dan Abdullah dan Ka'ab. Wa amma allazi qala Ibn Mas'ud, wanda ya ce kuma Abdullah ibn Mas'ud aka ba, fa innahu haddathani Sa'id bin Khalid al-Qarizi, Sa'id dan Khalid al-Qarizi shi ya faɗi wannan. To yanzu bai samu wanda ya bashi, ai akwai guda biyu, ai akwai yayan Afra'u, akwai yayan Afra'u Mu'awwazu da Auf. To su kuma manzo Allah ya ba su, su ma duk sun yi tarayya a cikin kashe Abu Jahil, wanda shi kuma Abu Jahil ya kashe su daga Mu'awwaz da Auf. Su kuma me aka ba wa iyayensu kayan, saboda an raba har da matattu. Kaga wannan shi ma zai dole ya samu wanda ya bashi wannan ruwaya baki, wani kuma za a samu ya samu. Wannan kenan. Wa am yawa qalu, suka ce wa qad akaza Aliyun alaihi salam, Sayyidina Ali abinci Allah ya tabbata a garshe waqidi kenan, ba komai, Ahlus sunnati ne waqidi, ana faɗa wannan. Shehu ya ce da mushiri alaika salamu, ana ce da wanda ya rasu alaika salamu, wanda yake dare kuma ya ce assalamu alaikum. Kaga ai duk muna ga junan mu assalamu alaikum, amma alaika salamu sai wanda ya mutu ake gaya. To Sayyidina Ali alaihi salamu abinci gaisuwa tabbata a gare shi. Sayyidina Ali, to tunda haka ne ni na kashe Walid dan Uqbatu, wa'anda aka fara fito na fito da su, Utbatu da Shaibatu da Walidu. Sayyidina Ali ce ni na kashe su. Sai Sayyidina Ali ya ɗau wa qad akaza Ali, sai Sayyidina Ali ya ɗau dir'ul Walidu, rigar karfan Walidu ibn Utbatu, wa migfarahu da hulan kwanansa, wa migfarahu da abu garkuwansa, wa baidatuhu da hulan kwanansa, da kuma makamansa, duk abin da yake tare da shi Sayyidina Ali ya ɗauka. Wa akaza Hamza, shi ma sayyidina Hamza ya ɗau silaha Utbatu, makamin Utbatu. Mamaki, ga dan Utbatun a wajen musulmi ne, a kuma kayan ba na ubansa ba ne, kayan Allah da manzo Allah, kuma ban kafiri ne. Yanzu wanda ya kashe shi, shi ba musulunci yana kallo ba yanzu ba wai zancen ma an kashe yanzu kayan sa ma gashi nan, ko kallon sa ma ba za a yi ba. Wannan ba yau ba zancen abu, kuma bai sa ya ji wani abu ba. Allah. Shi kuma sayyidina Hamza ya ɗau silaha Utubatu, makamin Utubatu. Wa akaza Ubaidatu, ɗaya kuma Ubaidatu bin al-Harisata, shi kuma ya ɗau dir'a Shaibata bin Rabi'ata, kayan Shaibatu, ragas suka yi shi da Shaibatu. Shi ya soki Shaibatun a makasa, shi ma Shaibatun ya soke shi a makasa. Da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali suka karasa Shaibatu. Amma dai yanzu na shi wannan ne. To shi kuma ya ɗau kayansa, akan hanya ma ya mutu. Magadansa suka ɗauka. Yau shi kuma Ubaidatu bin al-Haris ya ɗau dir'a Shebatu, riga karfan Shebatu bin Rabi'ata, hatta waqa'at ila warasati, hatta zama wajen magadan, saboda shi ma akan hanya ya mutu. Radiyallahu ta'ala anhu.
Waƙidi dai ya kawo sassalas ta hadisi, yake a cikin yake cewa Muhammadu dan Sahal bin Abi Hasmata ya zantar da mu, kala ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yuradda al-asra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowa ya mai da fursunansa, kamar an da ba wal aslaba, duk kayan da aka iba yanzu ya zama na Allah da manzo Allah, kowa ya mai da shi. Wa ma aka zo fil maganam, duk abin da suka ɗauka na ganima kowa ya mai da shi. Summa aqra'a bainahum fil asra. Mutum 70 ne. Mutum 70 ne. Raƙumi 150. Raƙumi 150. Doki 10. Wannan shi ne gangar ruwaya. Sa kuma kila wani ya ƙaru ba, ko raƙuma sun ƙaru da akwai da yawa. Riguna ba adadi na ƙarfe, kayan ƙarfe wannan takobuna ba adadi na ƙarfe, sai dai akwai yansu mashuran takobuna wanda kuma su kuma duk an san su, maganar suna nan. To yanzu mutum 300 da sha wajen uku, mutane 70, ai haka ba zai raba a kan manzalla sai ya ƙuri'a, sallallahu alaihi wasallam. Manzalla sai ya ƙuri'a, duk wanda ƙuri'arsa ta fito, a ce manzalla ya ƙuri'a 10, 70, kila ya shigar da ita cikin 300 da wani abu, kowa ya ɗauka. Mutum ya buɗe ya ga, duk wanda ya buɗe ya ga fursuna, yanzu kai kana da fursuna kenan. To kai kuma wancan wanda bai da fursuna, shi kuma za a ɗau wani abu da yake madadin kuɗin fursuna, shi kuma a bashi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga, saboda an ce daidai da daidai ya raba musu. Sallallahu alaihi wasallam. Daidai da daidai ya raba musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙuri'a a cikin abu. Kuma aka zo sun ma aqra bainahum fil asra. Wa qasama al aslaba. Kayan da aka tutuɓe wa sadaukai mayaka din, manzo Allah shi ma ya rarraba. Wani bai ɗauka ba, ya rarraba. Wa ma aka zo fil askari, abin da suka ɗauka a rinduna kuma qasamahu bainahum ala qawati, shi ma ya rarraba musu. Ya ga wani ya fi, ya bashi da yawa, wani ya abu. Waƙidi ya ce wa sabtu, kai magana ingantacciya dai a wajenmu, wa sabtu indana, magana tabbatacciya a wajenmu, malaman sira da na hadisi, min haza akan wannan magana, anna kullama ja'alahu lahu, duk abin da manzo Allah ya ce in kai kaza naka ne, manzo Allah bai tada wannan alƙawari ba, ya ci gaba da shi. Duk wanda ya kashe wani, bare ya kashe wani sadauki, manzo ya zo ya faɗi shaida, manzo Allah ya bashi kayan wancan. Yanzu abin da manzo Allah ya raba ragowar wanda ba mu su, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu yawa bi anna kullama ja'alahu lahum fa innahu qad sallamahu lahu, manzo Allah ya ba su. Wa ma lam yaj'al, abin da manzo Allah bai ce na kowa ba ne, faqad qasamahu bainahum, wannan kuma ya raba tsakanin su. Faqad jumi'atil ganaim, an tara ganimomin, shikenan yanzu magana ta kare. Kowa abin da manzo Allah ya alƙawarta masa ya ɗau kayansa. Kyauta ce daga manzo Allah gashi nan sallallahu alaihi wasallam. Ragowa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba musu. Manzo Allah ya ce a tara ganimomin. Wasta amala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Ka'ab bin Amr al-Mazini. Wannan Abdullahi dan Ka'ab dan Amr al-Mazini, shi manzo Allah ya sa shine ganima take hannunsa gaba ɗaya. A kabara na haka masu hadisi ga faɗa. Ya kuma karɓa daga Muhammad ɗan Yahaya ɗan Sahal bin Abi Hasmata, shi kuma ya karɓa daga babansa, shi kuma babansa ya karɓa daga kakan wannan jika ɗin. An jaddi annabi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qasama habi sarafi, sai da aka zo wuri da ake ce masa sarafu, sannan manzo Allah ya raba ganima sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qila, an ce inna nabiyya, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ista'amala alaiha Khabbab bin al-Arat. Wannan sahabi Khabbabu dan Arati, shi manzon Allah ya dora a kanta. To, ruwaya kenan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dora. An karɓa daga Abdullahi bin Mukunifin al-Harithi min Harisat al-Ansari, daga Bani Harisata na Madina, Ansaru ne. Kala ya ce lamma jumi'atul ganaim, yayin da aka tara ganimomin nan, kana fiha iblum, akwai raƙuma a ciki, wa mata'un, akwai kaya sosai a ciki, sun fito da kayan kasuwanci. Dan sun yi hauka sun fito da kasuwanci, Sun ce sun gama da musulmi kuma da Muhammad da jama'a, sannan kuma a yi kasuwanci, a yi kaɗe-kaɗe da raye-raye, sannan Laraba su ji mu a duniya, sannan mu koma gida. To an samu raƙuma da kaya sosai, wa'an ɗa'un da fata. Laraba suna cinikin fata. Ba cinyar kaga yanzu duk girman kuɗin nan na Saudiya, amma babban abin da take ɗauka a cikin layya, hadaya da ake a maka, fatoci fatoci. Amma naman gashi nan ko raƙuma nawa za ka zo ka ɗiba, inda za ka iya zo ka ɗiba duk gaba. Amma dai ga masu kiɗa nan na gwamnati da komai, fata nasu da duk gaba. Naman kuma in alhazi suka gama amfani, yan gari suka gama ɗiba, ragowa kuma kamfani na Saudiya ta ba kamfani a zo a zama da shi abincin gwangwani, a raba ƙasashen yunwa, ƙasashen yaƙi, ƙasashen yunwa galibi shi ake cewa. Allah ya saka musu, suna ƙoƙarin da aka ƙwarai da gaske. To shi wannan mutumin Madina yake cewa, al'ansari yake cewa inda manzo Allah akwai raƙuma da yawa, akwai kayayyaki, akwai fatu na kasuwanci. Fata kuɗi ne da ita, akwai fatoci masu tsada na yin tunda har ƙasar Ethiopia nan suna ƙasar Najashi Ethiopia suna kawo ta fata ta siyarwa, har shi sarkin gashi an yi suna kawo man fata. Saboda Laraba mutane masu yanka raguna, masu yanka raƙuma, masu yanka shanu, masu su kuma ba su san cin fata ba. Naman ma ragon ma in yi rashin lafiya ba larabe ba zai ci ba. Yanzu ba larabe rago ya rashin lafiya ba zai ci ba kwata-kwata. Kuma ragon ma in ya kwana ba larabe ba zai ci ba. Yanzu mutane in nama ya kwana zai ci. Ikon Allah, tafiyar da muka yi, ina Malam Ibrahim, suna dogon jeji. Mun tarar da wani alhaji mai kuɗi, ya zama mai kuɗi, gidansa ba gani ba. Ikon Allah, shine mai gasa wa Shehu Ibrahim nama a Legas. In Shehu ya sauka Legas shi ake mahauci mai kila. Sana'arsa ce dai, shi ake ya ce, ka san shi Shehu Ibrahim bai cin kwantan nama. In nama ya kwan bai ci. Na taɓa gasa man rago guda. To sai aka ce kuma akwai wani abu ga jirgi Shehu zai zo Kano. Akwai abin da za su yi da sarki Sunusi wancan na ɗaya. Rafi Allah an fara dawa annabi. Shehu kuma zai dawo. Shehu ya ce min to in ci gaba da gyara abinci. In Allah da yanzu za su yi. To wani abu ya faru dai Shehu da ya je sai gobe ya dawo. To wannan nama na kashe da Shehu ya ce ai ya amfana me za ka ba mutane, wallahi dai ka dafa wani. Da bai cin kwantan na. To yanzu mu ma ce ba ta Allah ya kai mu haka wasu. Bana wanda ya na sallah ɗin nan wanda a ajiye shi ya ta bumbuna ni dai wannan ya ban haushi. Ya ban haushi. Ya zama ba daɗi. Ba ya ta bumbuna kaga ana ta mutuwa. Allah in na ga an shanya ta duwai dole ne. Amma ba shi abiya eh ka ce. To su Laraba ba za su Murtaniya ko sa ne ko rakumi ya yi zazzaɓi wallahi ba sa ci. Hausawan mu na can su za a ba. Mamakin su da za ka san. Ba ku san me ya same shi ba. Ai sai da muridi ya je. Kankan. Ai kankan ne ya dafa fata sai ta ce inna lillahi laqad ja'akum. Kowa ya gudu gida ya ce ai ma rubutu. Wallahi ma ya yawo. Fata ya dafa zai ci. Don Allah don annabi mai aiko man da rago na aikowa, mai aiko man da karfata kar ya ce shi kuma ya ce shi fata yake so. Suka zo ga jawon jari. Ita ji ma zai yi dariya. Ya zo a ga jawon jari ka ga ce shi wallahi abin da yake jin daɗi ke. Kai ba sunan ka muridi ne ce to ai ma'anan muridi al muridi la yari ce hazal muridi. Dan tsiya ya ga gyara tsiya za bala'i ya zo gari in ya dafa ganda din zai je jiya kira ƴaƴan su ba wa ƴaƴan kashi daga su shi kuma yaro ga in ya ga wani sabon abu in ya ga zakka ayi abubuwan dariya inna fata. Akwai wanda daga cikin shahunan mu wanda suke dafa fata ya samo ganda mai kyau yawa Imam Hassan dage-dage mai kyau kai da ya ma sai buɗa na su ce kai Layin ka ƙara kawo. Ita wallahi ba wani abin ke ce to wallahi ni dai abin ki ne a wajena. Kuma ni wannan na ga kaman kayi mun babban mugun fata ne. Ai ma zai ɗau abin da faɗa da kaza. Kun ga na kai abin da mugun. Sai to kaka ƙara kai. To su da yake Laraba ba ce shi da suna da kasuwancin ta ma'ana. Da kaza kaza. Daɗi ne da ita. Mu Hausa an yi haihuwa za a ce mai jegon nan to ganda za a yi mata. Shi ta ce mai roma ko mai kauri za ta iya riƙe ta amma ba kaza ba. Dukkan bilu amma dai larabawan da su. To bare kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi naman ma ba na ko ina yake cewa sai na karfata. Ko cinya baya ne ta kusa wajen kashi. Bai haramun ba ne shi a nasa kuma tsarkin ba zai ci wannan ba kuma. Bari a je su kayan ciki suka za ka. To, mun ɗan tarar da kaɗan mai dubu kuma da an suka yi layya da kai da kayan ciki da kaza kaza kai mai fi da sai ka yi ba. Za su yi. Ba wai haram ba ne ne kuma kowa akwai abin da yake so a nasu traditional ɗin ko culture su kenan. To wa'annan to akwai fatoci da yawa a cikin abin da aka samu yana faɗa a wa mata'u wa an'a'u wa siyabun da riguna kasan Larabawa da rawan da abu. Faka sama halwali wanda manzo Allah ya dora akan abu ko mawali wanda aka sa sai abu sai ya raba. Faja ala yusibu rajula wani mutum ya sa wani ya samu raƙumi ɗaya warisatun da kaya ma'ahu wa akara wani kuma ya samu ba'ira da raƙumi biyu wa akara an da'u wani kuma ya samu fata. Ita ma kasuwanci ne, duk abin da aka ba mutum zai sayi wancan kuma wanda gashi haka aka raba. Wa kanat sahamani rabon da manzalla yanda aka kasa kayan an kasa su gida 317, gida 317 aka kasa abubuwa. Wa rijalu mazajen da suka yi yaƙi dai su 313 ne, mutanen da suka yi yaƙi su 313. Sai akwai doki guda biyu, shi kuma a ƙa'idar ganima doki ganima mutum biyu yake ci. Duk wanda ya yaƙi akan doki to in an ba shi rabansa kuma an ba shi rabo biyu, wannan na dokinka ne kuma ka je ka siyar ka yi kuma ka ci gaba da ciyar da rabi da doki kayan yaƙi ne ƙwarai da gaske. Kamar yanzu a ce mai uba ko mai kaza kaza, ko kuma za a tafi yawon zikiri ko ka wanda ya zo da mota ai dole ku dan bashi abin da zai sayi fetur ko da kaza kaza, Allah ya gode masa kuma wannan dai yana nan. To dokuna biyu ne, kowane doki yana da rabon mutum biyu. Kaga yanzu rabo huɗu kenan, doki biyu rabo huɗu. Don an ɗora kan 313 yanzu ya zama 317 kenan. Ka ji dalili. Yawa, lahu ma arba'atu asumi, dokuna biyu suna da rabo huɗu. Samaniyatu nafarin, akwai mutum takwas kuma lan ya haduru ba so yaƙin ba. Wanda raba rahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya raba da su. Bi sahabihi su ma an musu nasu shauran, ma'ana raban. To yanzu idan aka ɗora takwas akan 17 kuma ya zamanto 25, ya zamanto 25. To wannan zai faɗa su ne gangariyan waya, amma kuma akwai wayansu wayoyin kuma akwai wayansu mutanen ma tsalla tsalla da abu. Kamar yadda muka sha faɗa, Badar saboda alherinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har an gama yaƙin Badar amma yana ba da kayan Badar da ladan Badar. Mutum zai ya Rasulullah ban sami amma ina son manzo Allah ya ce ga abu kaza shi ma ganiman Badar. Ya Rasulullahi ladan fa, manzo Allah ya ce ka hadda ladan. Shi ma ranar tashin kiyama zai tashi a cikin yan Badar. To yanzu kayan Badar ya ƙare. Amma ladan Badar har tashin kiyama yana. Kila wani daga cikin kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa Allah ya sa mu cikin yan Badar. Shehu Ibrahim kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa ‘yansu bisharorin Allah zai tasar cikin ‘yan Badar. Ga Badar nan Allah ya ban mana, kalifan manzon Allah ya ban mana, duk wanda ya haɗa maulidin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, ya kashe kuɗi, yayi bajinta, yayi hidima, yayi sadaka, ya dafa abinci, aka yi diwani, aka karanta Qur'ani, aka yi kaza kaza, ya kunu musulman sabar yau badarul mursal, ya tashi cikin yan Badar shi ma. Sai yan Badar kalima manzo Allah wa isa haka. To almun gode Allah, alhamdulillah, kuma ga maulidi da ana ta so a ture shi ba zai turu ba. Ko dan wannan alheri ya zauna a ciki duk gaba ɗaya. Ko kuma in ka duba hikimar Shehu Ibrahim tana da yawa duk gaba ɗaya. Maulidin nan ya yi amfani, ya rusa makiyan manzon Allah san ta inda aka zata ta inda ba zata ba. Ya fi amfani da tasiri kan abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Kuma har gobe maulidin yana tasiri. Ana jin tarihin manzon Allah a sadaka, mutum yana jin gangaliyan ilimi da karatu sadaka ƙwarai da gaske. Da akwai shekarar da a Gusau, akwai shekarar da aka yi maganganu a kan zancen maulidi. To ministan shari'a, kwamishinan shari'a na wannan lokaci yake cewa to wallahi shi dai ba zai iya hana maulidi ba. Dan shi bai taɓa sanin ma waye manzon Allah da tarihin manzon Allah sai a zawiyar Gusau a wajen maulidi babansa ya zo da shi. Anan ya ji tarihin annabi tun daga farko har ƙarshe. Shehu Balarabe Gusau ya fassara lamiya. A rai tarihi ko yanzu shi kuma duk tarihin da yake ji kamar wancan ake tuna masa. Yanzu ya ce ka ayi mutane sai a kaga yana da amfani. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillah.